Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin mu akan lokaci. Haka kar ku manta da liking da comment har ma da share. Kuskuren baya kashi na 93. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daga aka zo aka samu DC Nabil ce umarni ya zo daga sama. Ministan ƙasa da ƙasa ya ce a buɗe Jaguwa. Kan DC Nabil ya juye lokaci ɗaya, ya rasa madafar dafawa. Bai san lokacin da ya kama girgiza kansa ba cike da tsananin mamaki. Sam bai yarda ba a ce wai babban minista da kansa na buƙatar ganin gawurtaccen ɗan ta'adda kamar wannan ba. To ya yi masa me? Mai zai sa hakan ta faru? Aibi wanda ke tsaye har lokacin rungume da hannuwansa duka a ƙirji, ya zuba Jaguwa idanun shi yana kallonsa, zuciyarsa na wani irin bugawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Shi ba wai umarnin da DCP ya bayar ne ya fi damunsa kamar shamaki da Jaguwa yake son yi wa rayuwarsa da Tanwir ɗinsa. Yarinyar da yake mahaukacin so, soyayya mai ƙarfi da ke huda duka sansar jiki. Cikin wani irin sauri zuciyarsa ke ci gaba da bugawa kamar zai fito daga ƙirjinsa. Tabbas a halin yanzu baya jin haushin Jaguwa, haka zalika baya jin ƙaunarsa a cikin ransa, domin kuwa ya yi masa illa mai yawa a rayuwarsa tun da ya sace zuciyar cikar burinsa. Tsantsar soyayyar da ya nuna mata da kuma kulawarsa na tsawon shekaru kafin zuwan girma duk ya tashi a banza kenan. Ya rushe masa komai. Har yanzu da take haukan kiran sunansa da zantuttuka a kan son da take masa, bai ji soyayyar da yake mata ya ragu a ransa, domin yana jin ta a ransa da dukkanin jinin jikinsa. Son ta ya fi jini da tsokansa. Ya yi yaƙi mai yawa don son ya mallake ta, amma yanzu dukkanin alamu sun nuna masa za ta yi masa nisa. Ya rutsa idanun shi gam, ya shiga tunani da soyayyarta ya saba da ita. Ya buɗe idanun shi yana son ta so na haƙiƙa. Ya bi rayuwarta, ya koyar da ita darasi na soyayya iri-iri. Ashe duk wahalar banza yake, tun daga cikin lokaci ƙanƙani ta haukace akan son wani, wani ma ba kowa ba sai zero, tun da bai haɗa duk qualities ɗin da ya haɗa ba. A hankali ya buɗe idanun shi akan Jaguwa, suka sauka ƙurawa juna idanu daga Aibi har Jaguwa suka yi suna kallon junansu. Nan take tausayin kansu ya kama shi, yana jin kamar ya taka ya isa inda yake tambaye sa dalilin da ya sa ya yi masa haka. Me yasa za ka yi min haka? Ya yi wa kanshi tambayar cikin ƙunar rai, cike da matsananciyar baƙin ciki. Aibi ya ɗauke idanun shi a kansa yana shafa sumar kanshi ba tare da ya ce komai ba. Sai dai zuciyarsa zafi take masa tamkar za ta kama da wuta. Cikin tsananin kaɗuwa DC Nabil ya juya bayansa ya sake duba Jaguwa da kyau da ke cikin sarƙa hannu da ƙafa. Shi ma Jaguwa kallonsa yake yana sauke ajiyar zuciya. Shi kuwa DC auna dalilai dalilai yake har da zai sa babban minista ya nemi ganinsa, amma ya rasa ko ɗaya. Ya sake kaɗa kai cikin mawuyacin hali, don ba ƙaramin tashin hankali ya tsinci kansa a ciki ba. Zuciyarsa banda bugawa da sauri da sauri babu abin da take. DCP ya ba wa Sergeant Tommy umarnin ya shiga cikin ɗakin ya kwance mugun ɗaurin da suka yi wa Jaguwa. Ku yi sauri ku kwance sa please. Don duk abin da ya sa babban minista ya buƙaci ganinsa dalili ne mai ƙarfi. Yana gama faɗar haka ya juya da sauri. Iyakar tunanin mai tunani DC Nabil ya yi sa har ƙwaƙwalwarsa ta fara gazawa, kasancewar tunanin na neman masa illa. Dan nan take ya haɗu da wani matsananciyar ciwon kai. Har aka kwance Jaguwa, ya miƙe tsaye da ƙyar yana taku da ƙyar saboda raunukan da ke jikinsa. Bai sani ba Jaguwa yana dab da barin ɗakin hankalinsa ya dawo jikinsa. To waye shi da babban minista na jiha ya ce a kawo shi? Waye kuwa bayan karen farautarsu? In ji cewar Aibi ya faɗa cike da matsananciyar baƙin ciki.
Ba wannan ba ne kawai dalilin da ya sa ya ce a kawo shi, lallai akwai wani abu a tattare da shi. A hankali Jaguwa ya juyo ya kalle su ɗaya bayan ɗaya yana girgiza kai, sannan ya tsaida ƙwayar idanun shi akan Ibrahim, kana ya motsa labbansa. Kai yanzu ka ga na yi maka kama da karen farautar 'yan siyasa? Wuri IB ya yi masa da ido, ƙirjinsa na sama da ƙasa, don duk sanda ya magana sai ya ji bugun zuciya. Jaguwa na ƙoƙarin sake cewa wani abu DCP ya sake dawowa da sauri yana sake ba da umarni, "Ku yi sauri mana," ya ce, "daga nan a wuce da shi hospital." Hospital? IB, DC, Nabil suka haɗa baki gurin faɗar haka, wani sabon mamaki ya sake lulluɓe su. Jaguwa bai ƙara yunƙurin cewa wani abu ba, ya sake juyawa ya ƙarasa ficewa daga ɗakin. Da sauri suka mara masa baya suna maimaita kalmar hospital. Lallai yana buƙatar ya sake zurfafa bincikensa akan wannan matashin ɗan fashin, akan wanda ya ɗauko yi da farko. Ya fara bincike a kansa amma kuma ya dakatar domin abubuwa bai bari ya zauna ya duba na'ura mai ɗauke da muhimman bayanai akan kowane jami'an tsaro da na sirri ba. Kamar iska haka Nabil ya fice daga ɗakin zuwa harabar headquarters. Bai tsaya jiran direbansa ya buɗe masa murfin mota ba, ya buɗe gidan baya ya shiga ya zauna yana sauke numfashi. Direbansa ya ja suka wuce zone 2 cikin tsananin tashin hankali, yana matuƙar jin tsoro a ce shi ɗin jami'in sirri ne. Gara ya tsaya a matsayin karen farautar 'yan siyasa, amma kuma yanzu da bakinsa ya ji ya ce an ga ya yi kama da wanda zai zamo karen farautansu. Lallai wannan abu akwai ɗaura kai da jefa zuciya shiga tashin hankali. Lallai sai na gano waye shi da matsayinsa a gurin babban minista guda. Direbansa gudu yake a kan titi amma sam baya ganin motar na gudu, don sai ya ji kamar ya fita ya ci gaba da takawa da ƙafafunsa zai fiye masa sauƙi. Tunani kuwa ya yi wannan ya ajiye ya ɗauko wani. Kafin direbansa ya ƙaraso zone 2 ya haɗa wata irin zufa da ta jiƙa kayan jikinsa. Har suka ƙaraso abin na damunsa, ya kasa samun sukuni a cikin ransa. Kallo ɗaya za ka masa kasan baya cikin hayyacinsa da kwanciyar hankali. Ko cikin gurin aiki ranar kowa ya san lallai akwai damuwa tattare da shi. Ko kuma an samu wanda ya taɓo DC Nabil, duk wasu na ƙasa da shi, wato masu ƙaramin matsayi, suka kama kansu daga sara masa babu wanda ya gigin shiga ofis ɗinsa da wata matsalar, domin sun san halinsa. Duk wanda ya gigin shiga track ɗinsa a yau ɗin nan ya kaɗe har ganyensa, domin zai sha faɗa na tashin hankali idan bai ci sa'ar dakatar da shi na wani lokaci ba. Tun da ya shiga ofis ɗinsa bai fito ba, hatta 'yan matan da aka kawo masa yau bai buƙata haka. Kofin da yake sha duk bayan minti 30 bai sa an kawo masa ba. Hatta sigari wanda ya zamo tamkar jinin jikinsa bai sha ba, domin kuwa ita ce mafi kusanci da rayuwarsa. Duk damuwar da zai shiga baya iya haƙura da shanta, amma yau sai ya ji ta fice masa a rai. Don duk wani abu nasa ya tsaya cak, burinsa da kwanciyar hankalinsa ya san waye Jaguwa da matsayinsa. Duk wasu jami'ai da ke tafiyar da lamuran kwamfuta sai da ya tura musu saƙo da hoton ainihin fuskar Jaguwa. Yana buƙatar a duba masa waye shi da kuma matsayinsa. Likitoci sun ce kar a dinga matsawa Tanwir da hayaniya don ƙwaƙwalwarta ba ta buƙatar hayaniya. Don haka duk masu son zuwa duba ta suka haƙura. Halin da Tanwir take ciki mai wuyar sha'ani ne. Babu ranar da za ka samu Momi cikin sukuni, sai cikin zulumi da tashin hankali. In lalura ba ta lulluɓe ta ba, to surutai da faɗe-faɗen maganganu za su baibaye ta. Duk da lalurar da ta shafi ƙwaƙwalwa, amma likitan da ke sintiri a kanta sun tabbatar da cewa za ta samu lafiya, amma hakan bai sa Momi ta gaskata ba. Gani take kamar kullum matsalar ta ƙaruwa yake. Momi ta miƙe daga kan sallaya ta ƙaraso ta tsaya a bakin gadon da take kwance tana sharar bacci. Ta kai hannunta tana Tana taɓa kanta tana tofa mata duk wata addu'ar da ta zo bakinta har hular kanta ya zame. Ta ci gaba da shafa sumar kanta tana jin babu daɗi a ranta. Ina ma ana ɗauke wa bawa wata lalura. Wallahi da ta ɗauke wa ɗiyarta wannan ciwon ta huta. Ta rutsa idanunta. Saukar ruwan hawaye ta ji a kan kuncinta, ta yi kuka sosai. Lokaci guda wayarta da ke ajiye a durowar marasa lafiya ta fara ringing, wanda hakan ne ya tsaida kukan da take. Ta kalli wayar daga inda take tsaye. Da kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta yi tunani ta ɗauka ko kiran mai muhimmanci ne. Don haka ta ƙarasa inda wayar take ta ɗauka ta kara a kunne tare da sallama. Yanzu barista, kana ganin babu abin da za ka iya yi a kai kenan? Gaskiya babu, don duk wani abu da za mu yi ya kau. Domin yanzu haka ma babban minista da kanshi ya buƙaci ganinsa, kuma shi ba zai saurari komai daga lauyoyi masu zaman kansu ba. Tun daga shaidu nan kowa ya gaskata shi mai laifi ne. Bayan mutanen da aka samu a gidansa har da makamai da ƙwayoyi da hodar iblis, duk da jami'an tsaro ba su sanar da mu komai ba. Amma mu yanzu a tunaninmu prison za a canza masa mai tsaro kafin a buƙaci lauyansa. Barista ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yi wa Momi bayani kafin daga bisani suka yi sallama. Lallauyar ajiyar zuciya Momi ta sauke. Ko babu komai ta san yana raye, kuma duk yadda za ta yi za ta yi iya ƙoƙarinta, sai dai idan abin ya fi ƙarfinta. Ta san shi ma mijinta ba zai bar abu haka ba, tunda yana ganin irin halin da ɗiyarsa take ciki. Bayan sun gama waya da barista ne ta nemi layin Daddy domin ta ji ko ya yi nasarar ganin wanda ya fita nema. Sai dai kira biyar tana yi masa bai ɗauka ba. Kanta ta ji ya ɗan sara mata, a hankali ta zame ta zauna a inda take tana ci gaba da neman layinsa. Abu ɗaya ake ce mata, switch off. Oh Allah, me yake faruwa kuma haka? Wasu hawaye suka zubo mata, komai ya yi worse a gare ta. Allah ka kawo mun mafita, ka ba wa yarinya lafiya. Ka yi mata zaɓin abin da ya zama alkhairi a rayuwarta. Ta dafa goshinta daidai inda take ji ya fi sara mata. Bayan kamar minti 10 wayarta ta sake ɗaukar ƙara. Ta lalubo tare da buɗe idanunta da ƙyar. Sunan ƙaninta Bashir ta ga yana yawo a screen ɗin. Wayar cike da sanyin jiki ta ɗauka. Alhamdulillahi, ta ji sauƙi, ta faɗa cikin rawar murya. Dr. Muis ya ce yau zai zo, yanzu dai jiran zuwansa muke yi. Eh to dai da sauƙi za mu ce, tana cin abinci wani lokacin kuma sai ta kwana ta yini bata ci ba. Eh, babu masu zuwa sai important peoples ke zuwa duba ta. Wannan damuwar Bashir cire ta ba mai yiwuwa ba ne. Wallahi na sani duk shi ne ya janyo mana wannan matsala. Gashi ya yi sanadin jefa rayuwarta cikin tashin hankali. Tun matsalar nan bata kai haka ba ka kawo shawara amma ya ƙi. Yau gashi shi kansa yana cikin damuwa, yanzu haka wajen yayan Alhaji Bello ya je ko Allah zai sa a dace a fito da shi. Yaron cikin sirri sai a inganta rayuwarsa. Duk abin da ake ciki zan kira na faɗa maka. Suka ci gaba da tattaunawa. Sama-sama Tanwir take jin maganar Momi na tashi a ɗakin domin yinin ranar bacci take. A hankali ta buɗe idanunta. Yau dai Allah ya taimaka, da sunan Allah a bakinta ta farka. Sannan ta kai dubanta ga Momi da ke zaune tana waya. Can ta ɗauke idanunta a kanta ta maida ga kallon sama. Tana kallon farkar da ke bisa silin. Sai faman juyi take tana son tuna wani abu amma ta kasa. Dr. Muiz ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Bai gama shigowa ba Dr. Sadiq ya turo ƙofa ya shigo shi ma bakinsa da sallama. Jin tasa muryar ta sa Tanwir ta dawo da ita daga son tuno wani abu da ya shuɗe kwanaki kaɗan da suka gabata. Sauri ta miƙe zaune tare da dubansa tana murmushi. Hakan ya janyo hankalin Momi da ke waya da Bashir. Sak mai kama da Adnan ɗinta ta gani, sai dai bambancin launin fata. Domin shi dai Adnan ɗinta fari ne sol, saɓanin wannan da take gani chocolate color ne. Shi kansa Dr. Sadiq kallonta yake yana ƙoƙarin son tuno inda ya san fuskar. Duk da wancan fuskar da ya sani ta ɗan bambanta da wannan, ta yi duhu kaɗan na rashin lafiya.
Ɓangaren damuwa kuwa daman haka ya taɓa ganin fuskar ta cike da tsananin damuwa. Ruki ta shigo ɗakin hannunta riƙe da basket ɗin abinci a daidai lokacin da Dr. Muhis ya fara magana a tsanake. Alhamdulillah, Momi, yau dai ga Dr. Sadiq nan ya zo domin duba lafiyar Tanwir, kuma insha Allahu komai zai zama normal. Alhamdulillah, sannu da zuwa, ta faɗa ita tana masa kallon sani. Bai amsa mata ba domin har lokacin dubansa na ga kallon Tanwir da ta ɗan samu nutsuwarta. Ba kamar kullum ba. A nutse ya matso bakin gadonta da sauri-sauri. Abubuwa suka fara ɗan dawo mata, sai dai fahimtar da ta yi ƙanin Adnan ne ya sa ta runtse idanunta. Brain ɗinta na sake shiga tunani mai tsanani da ta tuno harbin da aka dinga wa gidansa, wanda ita a tunaninta wannan harbin duk wanda ke cikin gidan bai isa ya tsira ba, domin harbin zai iya samun kowa. A hankali ta buɗe bakinta, "Ina Adnan ɗina yake?" Tanwir ta tambayi Dr. Sadiq. Tabbas ita ce yarinyar da ya taɓa gani tare da yayansa ya kawo ta gurinsa domin ya duba masa lafiyarta. Kenan ita ma tana neman sa ne kamar yadda su ma suke neman sa? Wasu hawaye ne ke sauka a kuncinta masu matuƙar ƙuna, duk suka zuba mata ido suna kallon ta. Hawaye ne ya zubo a kuncin Momi. Wannan soyayyar mai ƙarfi ce. Ta rasa wani irin so Tanwir take wa Adnan. Soyayya kamar wacce ake yi wa asiri. A lokaci ɗaya Tanwir ta buɗe idanunta ta sake ɗaura su akan Dr. Sadiq. Ƙirjinta na wani dokawa yayin da jikinta ya ɗauki rawa. Suka yi shiru suna kallon juna cikin shashsheƙar kuka. Ta kira sunansa da ta taɓa jin Jaguwa ya kira a gabanta, Sadiq. Kuma kun ji abin da ya afkawa Adnan ko? Ta yi masa tambayar cikin tsananin tashin hankali. Wani irin lugudan bugu ƙirjinsa da ƙarfi. A cikin ƙanƙanin lokaci mun rasa Adnan, ya mutu ya bar duniyar nan. Ya bar mu. Da sauri ya zara medical glass ɗin da ke maƙale a idanunsa. Yana mata wani irin duban tausayinta ya ratsa duk wanda yake cikin ɗakin. Dr. Sadiq ya shiga girgiza mata kai, jikinsa na rawa, amma ya kasa furta komai. Tanwir ta sake ƙarfafa kukanta. Wannan wace irin ƙaddara ce? Babu mamaki mun yi wa Allah wani gagarumin laifi ne ya sa ƙaddara ta tsananta a gare. Can kuma ta soma zarewa. Adnan ya zame min wahala da tashin hankali. Sai da na ce masa ya haƙura da wannan sana'ar. Ba sana'a ba ce. Gashi Ruki ta ce, Tanwir, ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Ubangiji baya ɗaura ƙaddararsa a kan mumini sai in har zai jarrabe sa. Ki daure ki ci jarabawa to Ubangiji. Ki daure ki ci jarabawa ta Ubangiji. Kada ki ɗauka hakan rashin ƙauna ce daga Ubangiji. Duk wanda Allah ke so zai jarrabe shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki sa addu'a a gaba, da yardan Allah ita ce za ta kawo sauƙin abin da ya afka masa. Dr. Sadiq ya waiga daga inda yake jiyo sautin murya, ya ji kalamanta wani iri har cikin ransa. Ita kuwa Tanwir yatsun hannuwansa take kallo masu tsananin tsantsar kama da na Adnan ɗinta. Yau kwanan Adnan nawa da rasuwa? Sadiq ya sake rikicewa yana mata wani irin kallo. Kwana 9 kenan. Ta ba ta amsa dai ita a tunaninta mutuwa yayi kamar yadda Tanwir take faɗa tana maimaitawa. Akwai abin da Dr. Sadiq yake son tambaya amma ya gaza, zuciyarsa ce kawai ke suya tana auno masa abubuwa. Kar dai maganar Hali ya tabbata mutuwa suka yi. To ta ya za su mutu ba su sani ba? Sannan babu wani saƙo da ya zo musu, duk da bai mai da hankalinsa ga kallon news ba a cikin kwanakin nan saboda damuwar da yake ciki da ayyukan gabansa. Ya san ba zai yiwu su mutu haka ba tare da an sanar musu ba. Yadda zuciyarsa ke ƙuna haka na Tanwir ke ƙuna, duk da bata tantance mutuwarsa ba, amma tabbas abin da ta gani mutuwa ce. Tunaninta ya tsaya a nan. Can ganin Ibrahim da ta gani yana ba da umarnin harbi, wani irin ihu ta sake mai ƙarfi tana cewa, na tsane ka ai, na tsane ka, ba na son ka, I hate you, ba zan taɓa yafe maka ba tun da ka kashe mun Adnan. Nan ta dinga faɗar wasu batutuwa wanda kan Dr. Sadiq ya ɗaure ya gaza ɗauka. Bai san dalili ba, amma ya kasa yarda da maganganunta da take ƙoƙarin shaida masa. Kashe su aka yi? Ɗan uwansa ɓarawo ne? Ya hana shi sana'ar fashi ya ƙi bari.
Sadiq ya dubi Dr. Muhis yana jin wani irin raɗaɗi a zuciyarsa. Dr. Muhis ya dunkula wani yawu da ya yi zariya a cikin maƙoshinsa ya ce, haka muke ta fama da ita. Kamar yadda na faɗa maka, wani saurayi take mutuwar so wanda ya kasance ɗan fashi da makami, shine jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi. Yanzu haka yana hannu, amma ita abin da idanunta suka gani ta yarda da shi. Yanzu me kake ganin za a yi don abin nata bai yi ƙarfi ba saboda kulawar da ake bata da kuma addu'o'in iyaye da mutane? Adnan dai wanda na sani suke soyayya da ɗan uwana ne. Wanda na sani suke soyayya ɗan uwana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shi ne ɗan fashin? Cike da tsoro Dr. Muhis ya sake maimaita masa cikin tsananin mamaki. Jin abin da Dr. Sadiq ya faɗa, gaba ɗaya kallo ya koma kan Dr. Sadiq cike da damuwa yake girgiza kai. Ba dai Adnan ɗina ba, ya furta a fili yana sake girgiza kai. Me zai sa zai zama haka? Babu yadda Adnan ɗina zai zama ɗan fashi. Ya fi yarda taɓin hankali ne ya samu yarinyar nan, amma babu ta yadda zai zama haka. Mutumin kirki ne mai dattako da tausayi da taimako da jin tsoron Allah. Ba zai iya satar ko sile 5 ɗin wani ba, bare ya zama riƙaƙƙen ɗan fashi. Momi ta kalle sa, tun da ɗan uwanka ne sai ka kai ni gurin mahaifiyarka ko mahaifinka. Na gansu su ganni, sannan su zo su ga illar da ɗansu ya yi wa rayuwar ɗiyata. Haka zalika duk maganar da Tanwir ta faɗa gaskiya ne, Adnan ɗan fashi ne, domin ni ma nan shaida ce, tun da dalilin wa gidanmu fashi ya ga ɗiyata ya sace ta ya wuce da ita tsawon lokaci muna neman ta. Bai dawo mana da ita ba sai da ya gama da sai da ya ga dama. Allah dai ya shirya mana zuri'a kawai, yaran yanzu ka haife su baka haifi halinsu ba. Cikin tsananin kaɗuwa Dr. Sadiq ya dubi Momi yana girgiza mata kai sannan ya ce, muddin Adnan ɗin da na sani ne, wallahi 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 ba ɗan fashi ba ne. Soja ne, ba kuma zan yi kafara ba. Allah ba zai sa ya zamo haka ba. Kamar yadda ka faɗa haka soja ƙanina ya faɗa min, muddin Adnan ɗin da suka yi karatu tare da shi ne, soja ne, saboda ni ina da hotonsa da suka ɗauka a gurin training. Lokacin da na fara ganinsa ya zo duba Tanwir, na kira sa na tambaye sa wannan kalmar da ka faɗa shi ya faɗa min, amma ta ya zan yarda da maganarka da maganarsa tun da ni shaida ce ya yi mana fashi. Ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, shi kuma Dr. Sadiq yana auna dalilai har da zai sa Adnan ya kasance haka. Kai ban yarda ba, akwai dai abin da ke faruwa. Wannan ba zargi ba ne, ba kuma ƙarya ba ne, abu a zahiri yake. Kowa ya sani. Ka dai je ka yi bincike da kyau, ɗan uwanka wannan sana'ar yake yi. Ku dai yana fakaice muku da shi soja ne. Amma gaskiyar labari ba. Wani ƙara Tanwir ta sake tana toshe kunnuwanta. Duka ya sa Momi ta katse maganar ta cikin garaje ta soma magana. Momi, ba na son jin komai, ƙirjina zai fashe. Doctor, zo ka yi min allurar mutuwa, don Allah ku taimake ni ka min allurar mutuwa, ba na son wannan rayuwar. Ta fara ihu tana fisge-fisge. Dole suka yi mata suka rirriƙe, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Don zuwansa huɗu gidan Malam Mudi baya samun ganinsa, kuma lallai idan shi ɗin soja ne ya kamata duk tsawon kwanakin nan sun samu wani labari. Dr. Sadiq ya shiru cikin tarin tunani-tunani ya dinga maimaita sunan Adnan. Bai sake cewa komai ba, ya zuba wa ƙasar tiles ido, babu wanda zai fitar da shi daga halin da yake ciki sai Malam Mudi. Don haka yau komai zai faru sai ya haɗu da shi. Yana nan tsaye har aka yi wa Tanwir allurar bacci, sannan ya soma da daga ƙafafunsa da ƙyar yana tafiya yayin da Momi ke biye da shi. Lallai sai ta yi ido huɗu da iyayensa su san abin yi, don ba za a bar mata ɗiya cikin tashin hankali ba. Shi sam bai ma lura tana biye da shi ba sai da ya ji saukar muryarta a bayansa. Ka ɗaga idanunka ka kalli abin da ake nunawa a TV. Dr. Sadiq ya ɗaga idanun shi da ƙyar zuwa ga makeken TV da ke manne a bangon reception, ya ƙura masa ido yana dubansa. Da farko hoton ba na fuskarsa ba ne.
Da wata fuskar ne daban, amma wanda aka nuna na headquarter nashi ne, shakka babu Adnan ɗinsa ne. Hannuwansa da wuyansa maƙale da sarƙa, hawaye suka cika idanun shi. Yau wanda yake matuƙar ƙauna wai shi ne cikin wannan halin? Sai ya ji kamar bai amince ba. Wani abu ne daban, sai kuma zuciyarsa ta amince. Ya kalli Momi, bai yi tsammanin haka zai yiwu ba, sam sam wannan rayuwar bata cancanta da shi ba, ya faɗa a fili cike da takaici. Yana sake mai da idanun shi ga kallon TV inda aka ci gaba da nunawa da yadda mutane suke ihu ba su yarda ba. Idan ma ya aikata hakan a yi masa afuwa. Hawaye mai tsananin raɗaɗi suka zo masa. Ita ma abin da Tanwir take faɗa kenan kullum, wannan aiki bai dace da shi ba. Amma tabbas aikinsa kenan tare da yaransa. Allah sarki Ami, ko ya za ta ji? Allah ya sa bata ga wannan haskawar da aka yi ba. Da duk kwanakin lafiyar jikinta ya ƙi samu. Kullum da damuwa da ambaton sunansa take yini ta kwana. Jiya tana masa kuka take faɗa masa babu wani jin daɗin da zan yi a duniyar nan idan na rasa Adnan. Kullum addu'a ta ta riga sa mutuwa, domin ba zan iya jurar rashinsa ba. Ka nutsu mana Sadiq, ka yarda cewa ɗan uwanka ya aikata haka. Haƙiƙa duk mai tunani ya san akwai wani abu a ƙasa. Tun saninka da ɗan uwanka a matsayin soja a shekaru da yawa, tun lokacin yana karatu a Kaduna, ka taɓa ganinsa da yunifom ko da t-shirt na soja? Ya yi wa kansa wannan tambayar, shi kansa bai san iya lokacin da ya ɗauka a gurin ba cikin wannan halin, kafin daga baya ya dinga ɗaga ƙafafunsa da suka yi nauyi da ƙyar yake ɗagawa. Momi na biye da shi. A harabar hospital suka haɗu da Daɗi ya tsaida ta. Lokacin har Dr. Sadiq ya shiga motarsa yana ƙoƙarin ba ta wuta. Ina zuwa, ina zuwa haka? Gaba ɗaya ta diririce tana nuna masa motar Dr. Sadiq. Lokacin ya figi motar da mugun gudu. Likitan da zai duba Tanwir ne kuma ɗan uwan Adnan ɗinta ne. Uwa ɗaya uba ɗaya. Nan ta shiga zayyana masa bayanin abin da ya faru. Ya yi shiru yana bin hanyar da motar ta bi kafin a hankali ya sauke nauyin ajiyar zuciya. Ya ce kenan iyayensa ma suna cikin garin nan? Da alama kam. Numfashi ya sauke sannan ya riƙo hannunta. Mu je ciki na yi miki bayani yadda muka yi da Alhaji Bello. Misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar suka isa da shi wani babban asibiti. Suna isa aka buɗe masa murfin ƙofar Black Maria. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe saboda nauyin da ƙafafunsa suka yi ya fito. Polisawa na zagaye da shi. Tun daga nesa mai gidansa ya gansa, ai kuwa hankalinsa ya tashi matuƙa. Kai tsaye wani ɗaki aka shiga da shi. Likitocin asibitin suka dakatar da polisawa tare da cewa aikinku ya ƙare. Cak suka tsaya, wasu har sun fara juyawa. Mai gidansa kawai aka bari ya shiga nansa manne da waya. Godiya nake minista, ba zan manta da wannan taimakon ba. Idan na gama da nan zan zo mu ga juna. Ya katse kiran ya ƙarasa gaban gadon da aka kwantar da Jaguwa, ya tsura masa idanunsa yana dubansa. Ba wani abu ne ya firgitar da shi ba kamar ramar da ya gani. Gashi ya yi baƙi ya zauna a kan kujerar da ke ajiye. A hankali Jaguwa ya buɗe idanunsa sakamakon jin ƙamshin turarensa. Alamun ya ƙaraso. Lokaci guda wasu zafafan hawaye suka fara zubo masa bisa kuncinsa. Ya kalle sa kawai. Ba zai tuna when last ya zubar da hawayen baƙin ciki haka ba. Ko dukan da ya sha a hannun polisawa bai sa ya zubar da hawayen baƙin ciki irin wannan ba. Lokaci guda ya ɗauke kansa a kansa, don shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin ransa. Cikin karayar zuciya ya daure da ƙyar ya buɗe bakinsa, amma kuma ya kasa furta komai, sai hawaye kawai ke fita daga idanun shi. Su Anas yake son a taimakawa, kar su mutu a maɓoyarsu, amma baƙin cikin abin da mai gidansa ya masa ya hana shi magana. A hankali ya sake dubansa cikin dauriya da ƙarfin hali irin wanda ba shi da zaɓi ya fara magana. Sir, su Anas suna underground.
Duk tsawon kwanakin da aka kama ni suna gurin, babu wanda ya san suna gurin. Na kasa samun nutsuwa, ina tausaya musu domin ni ne silar faruwar komai. Wataƙila ma zuwa yanzu sun mutu. Duk yadda ya so ya daure bai samu ba. Lokaci ɗaya hawaye suka fara sauka kamar indararru, babu ƙaƙƙautawa. Hankalin mai gidansa ya ƙara tashi, ya fara goge masa hawaye da hanki ɗinsa tare da ba wa likitoci damar su yi masa allurar bacci sannan su fara duba sa. To a nan zan dakata, a madadin Aisha A. Bagudu tare da ni Zainab Ibrahim nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba.